Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokacin, kuma ce a daidai wannan sabon bidiyon. So ni ne naku kaman kullum, Mustapha. So kamar yadda kuka sani, wannan channel namu mai albarka na Musti Tech TV tana kawo mana abubuwan da ya shafi, kuma ce muna kawo muku abubuwan da ya shafi decentralized trading, wato DEX trading. So cikin ikon Allah yau na ce zan ɗan yi bidiyo akan wasu abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata a ce 'yan uwa sun yi wato ainihin la'akari da shi, wanda yana da muhimmanci gaskiya a matsayin ka na DEX trader ka yi la'akari da wannan. So kamar yadda kuka sani, da yawa gaskiya irin sabon coins akwai wanda zaka ga suna tambayan ka, suna ce maka like, "Musti, irin sabbin coins ko kuma wani irin coins ya kamata a ce ina trading, ko kuma shin ya kamata a ce irin sabon coins ina shigan shi?" Da dai sauransu, ire-iren waɗannan tambayoyin dai duka mutum yana samun su. So alhamdulillah, akwai abubuwa masu muhimmanci sosai da ya kamata a ce mutum yana la'akari da su. Yanzu misali, kamar yadda kuka sani, akwai coins ɗin da zaka ga suna ba mutum 4x cikin ƙanƙanin lokaci. Mun sani cewa samun 5x a decentralized trading ba wani abu ba ne mai wahala, amma sometimes idan kana bin ire-iren waɗannan coins ɗin, za su matuƙar taimaka maka wurin kaga kana samun 5x a cikin awa ɗaya ma. So mun san cewa duk da dai a decentralized trading samun 5x, 2x abu ne wanda bai da wahala, amma kuma ai ba abu ba ne wanda yake da sauƙi cikin ƙanƙanin lokaci. So amma idan kana bin wannan method ɗin da zan nuna, zai matuƙar taimaka ma. Wani method ne nake amfani da shi wanda kuma a kwanaki lokacin da kasuwa ta rikice muna amfani da wannan method ɗin, kuma alhamdulillah we gain abubuwa da yawa. Mun samu alkhairi sosai a trading meme coins da muke yi. So wani irin method ne muke bi? Method ɗin da muke bi shine a trading meme coins, wato shine wannan. Misali yanzu wannan coins ɗin mai suna Always Up. Always Up an create wannan coins ɗin 4 hour ago. Gashi nan an yi launching ɗinsa 4 hour 34 minutes ago. Gashi nan ya ɗan samu ranking ma da liking da sauransu. So menene muke la'akari da shi wurin muga cewa mun samu abubuwan da na faɗa muku yanzu a cikin wannan bidiyon, wanda na ce muku alhamdulillah muna samun 5x a cikin ƙanƙanin lokaci? Cikin awa ɗaya za ga masha Allah an samu abin da ake nema. Zan faɗa muku halayyan wasu dev da kuma yadda ake samun alkhairi. Kamar yadda kuka sani, na farko duk wani coins da kuka ga an creating, wannan coins ɗin na wani dev ne, ko kuma ce wannan coins ɗin na wani mutumi ne. Kamar yadda kake kai mutum ɗan adam, shi ma wannan mutumin ya creating wannan coins ɗin ne don ya ci riba, ko don ya yi suna, ko don ya creating wani abu valuable, ko don ya creating wani abu valuable. So afwan, bari in ba da na so in ba da CA ɗin wannan coins ɗin ne. Saboda na kamar yana da kyau, bari in ɗan sa signal ɗinsa 'yan uwa da yawa su ma su amfana. Because da yake muna da VIP signal group wanda muna sa signal a ciki. Idan har dai signal kawai kake buƙata, kawai ka mun magana ta number na dake profile a TikTok in a ko a Twitter handle ɗina, ko a ya danganta dai, ko a WhatsApp ko a comment section za ka iya magana sai in sa maka number. So kamar yadda kuka sani, kowane dev da ya creating ɗin coins yana yi ne shi ma don ya ci riba ko don ya cimma wani manufansa da yake buƙata. So akwai wasu abubuwa da mutum ya kamata ya amfani da su, wasu psychological level da muke amfani da su a trading. Saboda shi trading da kuka gani yana amfani da psychology. Kai, zan iya ce muku ma akwai, me yake da suna, akwai psychology sosai a cikin trading. Akwai psychology sosai. Saboda wani bi za ka ga wasu abubuwan da ke faruwa a trade, za ka ga kai ka san cewa lissafi ne kawai da kuma sanin tunanin ɗan adam. Because inda ba ka san wa'innan abubuwan, ka san bai taɓa yiwuwa ba. Me yasa na ce haka? Misali kai ne ka saya coins, ka ga yana ta tashi, yana ta tashi, yana ta tashi, babu wani full stop, kawai tashi yake. Kai ka san dole wannan coins ɗin sai ya sauko. Dole sai ya reverse. Bai yiwuwa a ce wai siya ake a market kawai. Dole in wani ya siya zai ce, "A to ni bari in sayar," da sauransu. Duk haka na faruwa. So abu me nake nufi a nan? Abin da nake nufi shine like akwai abubuwan da muka yi la'akari da shi wanda muke samun 4x, 5x lokacin da kasuwa ta samu crash. Lokacin da aka ɗan shiga Wani matsala haka a kasuwa. Lokacin kwanaki da in kuka lura kuka cewa Sol na ɗan da kasuwan Sol na ɗan da matsala, ko kuma in ce blockchain na Solana an ɗan sami issue, ba a samun sabbin coins, sai dai irin coins dai wanda ba su da kyau haka. To lokacin ne muke amfani da wannan strategy, kuma yana da kyau sosai kuma yana working. So me nake nufi a nan? Abin da nake nufi shine, misali yanzu a matsayinka na decentralized trader, akwai wasu abubuwa masu muhimmanci da ya kamata kana applying, wanda misali kamar da na ɗauko muku magana akan dev da ke creating ɗin coins. Yanzu wannan coins mai suna Always Up, akwai wanda ya creating ɗinsa kuma yayi ne don ya ci riba ko don ya yi wani abu. So da yawa in coins ya tashi, in dai sabon coins ne, especially a irin wa'innan awannin 4 hours da creating ɗinsa, ya tafi almost, ku duba last previous high ɗinsa, ya tafi almost 225K market cap. Yanzu coins ɗin yana 48K market cap, 40,000 kenan. Sai da kai 200,000 market cap ɗin, sai da kai 200,000. So mostly gaskiya ana samun alkhairi sosai idan coins ya tafi dubu, especially in sabon coins ne. Especially in sabon coins ne. Kuma wannan coins ɗin yana da narrative. Ku riƙe wannan. In sabon coins ne, sannan coins ɗin na da narrative. Menene ake nufi da narrative na coins? Coins ya zama cewa yana da description, yana da profile, sannan kuma yana da narrative. Aka ce abu yana da narrative, yana da bayanai masu muhimmanci wanda za ka gamsu cewa wannan coins ɗin, masu coins ɗin sun san abin da suke yi, kuma za a samu alkhairi da wannan coins ɗin. Saboda shi developer na coins in ya creating ɗin coins, shi ma yana don ya samu riba, sannan kai ma ɗin akwai wasu hanyoyi da za ka bi wurin kai ma ka samu riba. Saboda akwai wanda suke creating ɗin coins kuma don su yi suna, coins ɗin nan ya zama wani abu har ya wuce tunanin su ma, ya wuce tunanin ka ma. So shi yasa su da yawa idan coins ya tashi ya tafi irin a 200K market cap a cikin ƙanƙanin lokaci, misali especially 4 hours da creating ɗinsa, yana sabo kenan, ya kai irin 200K market cap ɗin nan, za ka ga yana da wahala idan ya yi reverse ya dawo irin 40 ko 25K, in dai coins na da narrative bai koma ba. Akwai wasu traders ma da suke wani dabara, ko kuma in ce wasu developers da za ka ga coins ɗinsu za su kai shi almost 200K. Idan su kai shi wannan 200K ɗin, sai su sayar da nasu. Tunda misali mutum ya creating ɗin coins, already dama yana da supply, ɓangare na supply da ya riƙe. So wannan supply ɗin za su bari sai sun ya kai matakin da suke so an su siya, sai su sayar da nasu. Shi yasa za ka ga coins ya sauko, ba wai rug pulling aka yi ba. Ku sani cewa idan coins ya sauko haka, ba fa rug pull ɗin coins aka yi ba. Idan aka ce an yi rug pull ɗin coins, means an zare masa liquidity. Abin da ya sa wani bi za ku ga coins ya tashi, ya tashi ya wani saukowa, ba fa rug pull ɗin coins ɗin aka yi ba. Kuma wannan coins, mai coins ɗin bai ci amanan ku ba. Saboda me na ce haka? Saboda kafin a creating ɗin coins, a misali in ya samu, kafin a creating ɗin coins, dole shi ma yana da wani ɓangare na supply da ya riƙe. Yana da wannan token ɗin already a wallet ɗinsa kafin ya yi listing ɗinsa. Kafin ya yi listing ɗinsa yana da wannan ɓangare, wato supply. To wannan supply ɗin nasa mostly in suka tara ne za ka ga mutum ya ga token ya tashi ya wuce tunanin shi, ya ga ya samu riba, sai ya saida, sai ya ga market ɗin ya sauko sosai. Me yasa market ɗin ya sauko sosai? Saboda shi yana da shi da yawa. Saboda shi yana da supply ɗin da yawa. To da yawa idan coins ɗin ya sauko, to daidai nan ne suke fara marketing ɗinsa. Yana daidai nan wurin suke fara marketing ɗinsa. So da yawa wani coins ɗin ma sai ya tafi ya dawo nan ɗin, sai ka ga sun siya mishi wannan abun me yake da suna booster. Akwai abin da ake ce ma booster wanda ake siya, za ku gani a nan na coins. Wasu coins ɗin za ku ga suna da shi. Yanzu misali bari mu shiga wani coins, za ku ga booster ɗin da nake nufi. Wannan booster ɗin menene ake da shi? Ana boosting ɗin coins ne saboda a tallata shi a DEX Screener, shi kuma DEX Screener ya tallata coins ɗin saboda mutane da yawa su gani su siya. Ga booster nan. Wannan coins ɗin mai suna Crime an sa mishi 40 booster, gashi nan. Gashi nan 40 booster, gashi nan kuna gani. So wannan shi ne booster. So amma za ku ga wannan shi ba a yi boosting ɗinsa ba. Za ku ga wannan shi ba a yi boosting ɗinsa ba. So da yawa in coins ya tafi nan ya dawo irin ya kai, mostly especially coins da ke zuwa 200, 400, 500, 1 million. Da yawa in dai ya dawo irin nan level ɗin nan na 40K, amma mostly in dai last previous high ɗin shi 200K ne ko 500K ko 1 million. In dai ya dawo irin ƙasa ya level ɗin nan na 400, 40K, za ka ga daga lokacin suke fara marketing ɗinsa, za su fara boosting ɗinsa, suna wannan tallata shi. To lokacin ne opportunity da ya kamata a ce mutum yana bibiyan irin waɗannan coins ɗin yana siya. So da yawa wallahi mun sha shiga irin wannan token ɗin a group ɗinmu, sai ga token ɗin ya bamu almost 2x, 3x. Kai, wani bi ma Allah ya taimake mu, za ka ga ma coins ɗin ya koma matakin shi. Yanzu wannan coins ɗin ka saye shi a nan ya koma 200K, nawa za ka samu? Za ka ga ya koma almost ka samu 4x cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma sau da yawa wallahi in dai sabon coins ne, za ka ga yana da wahala in dai coins na narrative ne. Yake nufi da narrative, ka tabbata coins na da kyau, top holders, ka duba bundle, babu wani bundle. Zan muku bidiyo akan menene bundle insha Allah kusa a in our next video. Bai da wani bundle, bai da wani matsala. So ka tabbata da hakan, to shikenan. So already ka duba Twitter handle ɗin su, suna da community, a good active community, they are serious, kuma ka duba profile ɗin su duka dai babu wani matsala. Wanda dai zan muku bidiyo akan yadda ake duba wa'innan. So sai ka zo ka siya wannan coins ɗin in dai misali kamar yadda ya tafi ya dawo ɗin nan, sai ka siye shi. So da yawa wallahi wani bi ko da za ka siya wannan coins ɗin, ka kwanta ka yi bacci, ka tashi da safe sai ga coins ɗin irin ya kai 200. Most of the coins haka suke. Bayan na ce kowane coins ba ne, akwai coins ɗin da ko ka siye shi a nan sai ga ya ƙara markecewa. So amma in dai coins na da narrative, yana da kyau, kuma developers ɗin sun san abin da suke, za ga da wahala ka siye shi at this level ka ga bai koma ba. Amma me ka tabbata coins ɗin na da narrative, sannan ka tabbata irin mostly sabon coins ya fi haka. Irin coins ɗin da bai wuce 4 hours da creating ba, 2 hour, 3 hour haka dai. Tsohon ma yana haka, amma a sabo an fi samu. So dole sai ka tabbata da wannan ƙa'idojin, sannan dole sai ka tabbata wannan coins ɗin bai da matsala. So insha Allahu wannan na muku bidiyo ne akan irin muhimman coins ɗin da muke siya suke bamu 4x, 3x lokacin da market ta yi crash, wanda har yanzu wannan strategy ɗin yana working. Idan coins ya tafi irin high market cap ya sauko, kuma ka tabbata na narrative, so yana da kyau kai ma ka shiga. So menene abin da mutum ya kamata a ce ya fahimta a nan? Abin da ya kamata a ce ka mai da hankali a kai, idan ka creating ɗin sabon token, ko kuma ka ringa shiga cikin DEX Screener ɗinka, ka ringa yin filtering na me yake da suna na DEX Screener ɗinka, sai ka zo nan inda aka sa PH ɗin nan, sai ka saita shi, sai ka sa 1, sai ka sa 2, sai ka taɓa apply. To coins ɗin da aka sami, coins ɗin da aka creating ɗin 2 hours ago to 1 hour za ka gansu a nan. To wani coins ɗin ma za ka ga already coins ɗin gashi yana da kyau amma har ya rikito. To sai ga Allah ya taimake ka, ka shiga ka samu alkhairi. Ko kuma ka zo ka sa PH ɗin nan, sai ka sa 2 hours nan, sai ka sa 3. Duk sanda za ka sa dai ka tabbata na nan ya fi yawa, na nan kuma kaɗan ne. So wannan shine. So in kai apply sai ga coins kala kala. Wani coins ɗin za ka ga yanzu kamar wannan coins ɗin, kun ga gashi nan shi ma ya samu volume mai kyau, 641K volume. Idan muka duba chart ɗinsa, za mu ga cewa coins ɗin nan sai da ya kai almost 180K, amma yanzu gashi a nan. So da yawa irin wayannan coins ɗin, so da yawa indai suna da narrative suna komawa gaskiya. Sai ga mutum ya saya coins immediately ya bashi 2x, 3x cikin sauƙi. So a daidai na zo ƙarshen wannan bidiyon, kar bidiyon ya tsayi. Insha Allah a next video zan ci gaba daga inda muka tsaya. Sannan akwai abubuwa masu muhimmanci tun daga kan menene narrative, ya ake gane narrative, coins na da narrative ko bai da shi. Insha Allah in our next topic zan yi wannan. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya taimake mu. Kada ku mance da liking wannan bidiyon da sharing, sannan ku faɗa mun ra'ayinku a comment section. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video.